شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
‘Yan uwa, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, mun shiga goma na biyu kenan, wanda ya kamata himman mu yanzu ta ƙaru bisa ga goma na farko, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, miladin Isa dan Maryam ya inganta 2022. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mana rayuwa ta mu albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ikon jajircewa da dagewa da mai da himma a cikin wannan kwanuka na tsakiya. Mun tsaya ne a ƙarshen ayoyi na suratul Zariyat, ayoyin ƙarshe na suratul Zariyat, wanda ina ganin kusan ayoyi ne guda biyu ko suka rage muna mu karkare wannan sura. Inda Allah subhanahu wataala ke cewa, thumma qala Allah ta'ala, fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yasta'jilun. Allah ya ce, ai alladhina zalamu bil kufri lahum, alladhina kafaru zalamu bil kufr, wanda suka yi zalunci, wannan zalunci irin zalunci na kafirci. Allah ya ce, wal kafiruna humuz zalimun. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu hum muhtadun. Nan ce wanda Allah ya fa inna lil ladhina zalamu, yana nihin zalamu bil kufr, sun zalunci kawunan su da kafirci. Shi yasa ce wal kafiruna humuz zalimun. Babu zalunci da bawa zai a bayan ƙasa, duk zaluncin da za ka yi ƙarami ne bisa ga zaluncin kafirci. Da mutum ya yi shirka da Allah, to babban azzalimi kenan. To shine ya ce wayanda suka yi zalunci suna da zanuban. Azzanub a nan ga asalin lugha ta Larabci, idan aka ce azzanub ana nin addal, wato addalu guga, guga, ko a ce abin da ake ɗebo ruwa da shi, guga ake nan ko? To shi ake ce ma azzanub. Shine ma ya ce al-aslu wa dhanub fi al-asli huwa ad-dalu, ay aw ma yustasqa bihi al-ma, abin da ake shayar da ruwa da shi, abin da ake ɗebo ruwa dan a shayar. Wa shahidu dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, dalilin cewa adh-dhanub ma'ana ad-dalu, cewa da annabi yayi ariqu ala bawlihi dhanuba mimma, wato ko zuba ma fitsarinsa wato dhanub, wato wata kamfata ta guga ta ruwa ku zuba ga wannan fitsari din. Amma dai ma'ana a nan, haula'i zalimun lahum nasib, nan dhanub yana dukan wato rabu ko kaso, suna da wani kaso mithla nasibi man sabaqahum, irin kason wanda suka gabace su. Duk abin da Allah ya yanka mu wancan na azaba, to suna da irinsa. Fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim, ay nasiban min al'azabi mithla nasibi ashabihim. Malati wanzur kayfa samma Allah ta'ala as-sabiqin Bi azmanin ba'ida ashaban li haula. Yace abun lura a nan, ka duba ka gani kai mai sauraro ko mai karatu, ya akai tsakanin wata al'umma da wata akwai shekaru ɗaruruwa, wasu ma dubbai, amma Allah ya ce musu ashab. Yace fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabi, kamar su suna nan tare da su, amma kuma tsakaninsu akwai shekaru ɗaruruwa. Yace wa zalika littifaqihim fi takdhib. Allah ya ce musu abokantaka ce yake nufi, ba wata zamani ba, ba abokantaka ta mu'ashara ba, ba abokantaka ta muzamana ba, ba abokantaka ta mu'amara ba, a abokantaka ta ƙaryatawa. Sun abokanci junansu a wajen ƙaryatawa. Wa ramyur rusuli bima la yastahiqun, sun yi abokanci juna da jifan manzanni da abin da bai dace da su ba. Shi yasa Allah ce a tawaso be, shin koko su majunan sosiya ne? Ya aka dun maganar su zan guda. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasul illa qalu sahirun aw majnun atawaso be, shin ko su majunan su wasiya ne? Saboda maganar su ta zama duk ɗaya. Mala ta fahum ashabun fil waqi', ga abin da lisanul hali ke nuna su abokai ne. Wa in taba'adat al azman wal amakin, ko da ku zamunna su yi nisa ko wurare su yi nisa, amma fil waqi' lisanul hal, waqi'ul hal yana nuna cewa abokanan juna ne. Fala yasta'jilun, kar su yi gaggawa. Malaka fala yasta'jilun, annunu huna maksura, fala yasta'jiluni, annunu huna maksura ala annaha nunu wiqaya, akan cewa nunun ce ta wiqaya. Wa hudifa dhamir, wa hudifa dhamir ya, an shafe dhamir, ay fala yasta'jiluni, ay hadafin dhamir ya, wa asluhu fala yasta'jiluni, fa hudifat al-ya'u takhfifa, ya wannan asalin shi fala yasta'jiluni ne, sai aka hadafin wannan ya dan takhfifi. ولهذا لا يشكل على الإنسان, bai rikitawa ga mutum, fa yaqul kayfa kanat an-nun ma'an la nahiya, ya za a samu nun ya ce fala kuma ce yasta'jilun, a ce nunu ko maksura ce, ya zai kasance haka nan? Malati wal jawab, abin da ansa, an naqul hadhihi an-nun laysat nun al-i'rab, wannan nun ba nunun ce ta i'rabi ba, walakinna nun al-wiqaya, nun al-wiqaya, nunun ce ta wiqaya. Fal fi'lu idhan majzum, saboda fi'lin majzumi ne, majzum wa nun al-wiqaya, nunun din ta wiqaya ce. Wal ya'u allati hiya al-maf'ul mahdhufa, ya'un din da za ta zama matsayin maf'ul ita ce aka shafe, dan asalin shi fala yasta'jiluni ne, ya kace fala yasta'jiluni, ya'un ɗin nan tana matsayin maf'uli, to kuma an shafe ta. Wa fi qawli fala yasta'jilun, ma ya ce wanda Allah yayi fala yasta'jilun tahdid, wato tsoratarwa ne da razanarwa, wanda ke tsoratarwa da razanawa bayyana suke a cikin wannan. Allah ce fala yasta'jilun, kada su gaggawa ta, kar su gaggawa a cikin al'amari na. Abu ne wanda ke bayanan ne, anna haula sayatihim al'azabu la mahala, lalle kada su gaggawa, azaban nan tana nan tahi ba makawa. Walakin la yasta'jiluna Allah azza wa jal, kar su gaggautar da Allah mai girma da ɗaukaka, da anna Allah ta'ala yumli lil-zalim, domin aiki ne na Allah zai ma azzalimi wato talala, wa yumhilu, ya jankirta masa, hatta idza akhadahu lam yuflit, sai in ya riƙa shi to bai kuce mai. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun shadid. Wannan ya ce inna batsha rabbika la shadid. Wannan ya ce Allah ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada kai tsammanin Allah marabkani ne ga abin da azzalimi yake yi, kaga ga azzalimi ne yana ta kashe mutane, yana kaza yana kaza, amma kullum galaba yake samu, yana ƙara samun nasara, yana ƙara samun kuɗi, yana ƙara zama kaza, yana, amma kuma ga azzalimi ne. Yace to kai tsammanin Allah ya rabka daga abin da yake aikatawa. Allah ya mai jinkiri ne har zuwa wata rana ran da idanu za su kaskanta. Yasa Allah ce wa umli lahum, ayati ne sanastadrijuhum fadhanni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah yana nan madakata, yana kallon kowa. Za ka ga mutum na yi ana masa istidraji, kaga wane ya je wurin bokaye, to ya je wurin bokawa ne shi ada matsayin mukami kaza, gobe an sake canza gwamnati kuma ya laƙe mabokan nan da kuma shi ada mukami. Wallahi da istidraji ne.
Ba wannan shi amma wani cewa abin da yake gaskiya ba ne, istidraji ne. Ba mamaki Allah su da wanda Allah zai ce ma azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ya ji alƙiyama ba su da komai, za a ce akwai akwai shaida ɗin ku a cikin gidan duniya. Ha wa minan nas, fa minan nas man yaqul rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wani waje Allah ya ce wato mutane akwai da ta roƙo Allah duniya kawai, amma gobe kiyama bai da komai. Man kana yuridu hartha ad-dunya nutihi minha wa man kana yuridu hartha al-akhirah nazil lahu fi harthihi.
نؤتيه
Haka Allah ya ce duk wanda ke son duniya za a bashi. In kana son duniya Allah ya ga dama sai baka. Amma ita lahira wanda ke son ta yana nuna ta tsakanin da Allah, Allah zai ci za mu ƙara mai ga abin da yake kwaɗayi. Saboda haka ba a neman gaggautowa azaba Allah subhanahu wataala. Duk wanda yake wannan ya wai ba sai ka ce Allah ya yi azaba, a ga ana taima da'awa, masu da'awa na kira, amma kullun ƙara bijirewa kake yi, kullun ƙara izgili kake yi, kullun ƙara faɗin maganganun banza kake yi, kuma sai a ga shikenan Allah ya ƙyale ka. Wallahi istidraji ne. Duran da Allah ya kama za ka gane wa Allah. Allah ya sa mu gane.
آمين.
Shi ne ma ya ce wa qawlu wa tala qawluhu ta'ala wa tala qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun shadid. Sai karanta cewa da Allah ya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kadhalika akhdhu rabbik, haka al'amari yake riƙon Ubangijinka, idha akhadha alqura bima'ana idha akhadha ahla alqura, idan ya kama jama'a wata alƙayya wanda suka bata ko suka yi ba daidai ba, wa hiya zalima, suna matsayin su na azzalimai, azalunci na shirka, zalunci na biyan Allah, zalunci na wato musu ga manzanni da ƙaryata su, to inna akhdahu alimun shadid, lalle riƙon Allah mai raɗaɗi ne, bacin raɗaɗi ko mai tsanani ne. Sai Allah ya ci gaba cewa ya rufe wannan aya da cewa fawailun fawailun lil ladina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun. Bane bala'i ya tabbata ga kafirai daga wannan rana da Allah musu alƙawari, ranar ba ta da kyau. Wannan rana rana ce mai muni ga kafirai. Mala ce wailun bi ma'anar wa'id wal azab. Kalmar wail wato tana nufin kyacewa da magana azaba. Wasu malaman tafsiri suka ce wailun wadi fi jahannam, wani rafi ne a cikin jahannama wanda ita kanta jahannama tana roƙon Allah tsari daga wannan rafi ne. To wannan rafi ya tabbata ga wanda suka kafirce. Yani annahu yatawa'adu ma'azza wa jalla min hadha al-yawm alladhi yu'adun. Allah yana musu kyace daga wannan rana da yake musu alƙawari, wa huwa yawmul qiyamah, ranar alƙiyama kenan. La'annahum sayajiduna ma ursila ilayhim haqqan, za su samu abin da aka aika musu ashe gaskiya ne. Wa sayajiduna dhul wal 'ar, za su kaskanci, za su kaskanci da wulakanci a wannan rana din. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhun yawma idhin na'ima, wannan rana kenan. Wa tabyaddu wujuh, wujuhun yawma idhin basira, wujuhun yawma idhin khashi'a tarhaquha qatara. Allah kare mu.
آمين.
To shine ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, wannan ranar za a tayar da mutane wanda suke mujrimai zurqa, suna masu wato jajjayen idanu saboda bala'i, warkar sa'an wato narki garwashi ya yi jajar raka ga idanunsu. Fa yakun min bayni hadha al'alam, nas'al Allah ta'ala al'afiya ala hadha alwajh. Yace sai su kasance tsakanin talikai baki ɗaya sun zama daban zurqan. Yace muna roƙon Allah ya kare mu daga irin wannan huska. ولهذا قال, saboda wannan ne Allah ya ce fa wailul lil ladina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun. Bani ya tabbata ga kafirai daga wannan rana wadda ake musu alƙawari. Wa sayakunu hadha al-yawm yawman asiran alaihim, wannan rana za ta zama rana mai tsanani gare su, li'annahum kafara, domin su kafirai ne, ulaika humul kafaratul fajara wal iyad billah. Da wannan ne muka kawo ƙarshen suratul Zariyat, kuma shine zai ba mu dama na ci gaba da sura da ke bi mata, ita ce suratul Tur. Tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور.
والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Barakallahu fikum. Ahsant. Wannan sura, suratul Tur, mujmala ya buɗe wannan sura da basmala. Ƙa'ida ce ta karatun Alƙur'ani, dole za a fara shi farkon sura dole ne a yi da bismillah. Sabanin da ko a ce fuskokin da ake samun wasu ƙurra ƙarshen sura ne da wata, wasu ba su yin bismillah, kamar irin su Imamu Hamza, wa wasu duka bayyana surataini fasahatun ko to. Amma idan farkon sura ne gaba ɗaya ƙurra al'ashara ittafaqu ala al-maji' bil basmala. Ƙurra ana alƙur'ani guda 10 sun ittifaqi dole ayi bismillah in dai ba sura ɗaya ba. Shi yasa can za mu ji Imamu Shatibi ya ce wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khayyara aw khuyyira man tala. Dole ne ka zo da bismillah, wala budda minha, dole ne da ta bismillah fi ibtida'ika suratan, idan za ka fara karatun sura, siwaha in dai ba ita ba. Wannan ha ad-damir ya'udu ila surati Tauba, in dai ba surati Tauba ba ne, ita kadai ne abba ayin bismillah. Wa fil ajza'i, a tsakiyar alqur'ani, farkon juz'i ko farkon shafi ko farkon aya, khuyyira man tala, an ba mai karatu zabi ko zo da bismillah ko ya zuwa da ita. An bayyana wannan ko? Shi yasa za mu ji malam ya bi wannan ka'ida ta karatu alqur'ani, ya karanta mana wannan sura, suratul Tur, wato da bismillah. Ita wannan sura ta Tur tana cikin wato rubu'i na farko da na biyu a cikin hizbi na 30 da wato na 53, juz'i na 27. Wannan sura wato wannan sura, suratul Tur, sura ce daga cikin surori 'yan Makka. Mai ta bayanin cewa idan kuka ji an ce ma sura 'yan Makka, a abin da ake ce makiya, duk abin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo Madina, kafin ya baro garin Makka ya zo Madina hijira, to duk abin da ya sauka gare shi ana ce makiya, ko da ko ba a Makka ya sauka ba. An fahimta ko? To kenan ita wannan sura, suratul Tur, tana da cikin surori 'yan Makka. Akwai khasa'is da malaman ulumul Qur'an suka ambata cikin ababen da su suwarul makiya suka keɓanta. Akwai wato gajarta ayoyi. Wannan sura in mun lura za a ga tana da wannan tabi, tana da wannan stamp na gajarta ayoyi. Wannan sura ta sauka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Makka al-Mukarrama, kuma tana cikin suwarun min al-mufassal, tana cikin surori da ake cewa mufassal. Dama mufassal suna farawa ne akan sabanin malamai, wasu sun ce daga farkon suratul Hujurat, wasu sun ce a daga farkon suratul Qaf, wasu sun ce daga farkon suratul Fath. To duk dai komai dai ne, duka dai sun ittifaki wannan ita sura tana cikin surar min al-mufassal, wanda ta sauka ita wannan sura bayan suratul Sajda. Daga suratul Sajda Allah ya sauka da suratul Tur. Jerin ita wannan sura ita ce wato sura ta 52 cikin tartibin surorin Alkur'ani mai girma. Wannan sura tana da ayoyi 49. Kuma wannan sura ta ɗauki wani uslubi na ‘yan uwarta da ta gabata. Wani uslubi ne? Farawa da uslubi na rantsuwa, kamar yadda da yawa da cikin suran Alkur'ani akwai wannan. Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da dutse. A dutse ne, an bayyana ko? Wa shajaratan takhruju min turi sayna'a tanbutu bid-duhni wa subqin lil akilin. Wama kunta bi janibi at-turi idh nadayna walakin rahmatan min rabbik. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin. An bayyana ko? Wannan shine Jabal Tur, wani dutse ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma annabinsa magana, Annabi Musa alaihi salam. Wannan sura tana da sanadiyar sauka. Mun san cewa Alqur'ani ya rabu kashi biyu ɓangaren sanadiyar sauka. Akwai ayoyin da ko surorin da suna da sanadiyar sauka, wanda suna yan kaɗan. Mafi yawan Alqur'ani ya sauka ne ba wani dalili. Allah shi ya san dalilin da yasa hikimarsa ta nuna ya sauka mana da wannan ayoyi din. Amma akwai yan kaɗan waɗanda suna da sanadiyar sauka. To ita wannan sura tana da cikin surorin da malamai suka ce akwai sanadiyar saukar su.
An ce wasu mutane ne cikin Qurayshawa wanda suka yi mitin a Darun Nadwa. Sun haɗu a Darun Nadwa don su binciki wace hanya za su fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin da'awarsa. Domin sun gano wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama musu matsala. Ta zama musu matsala. Samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya zama musu wato wata irin barazana. Samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama musu wata barazana ga maslahohinsu. Sai wani mutum daga cikin kabilar Abduddar ya ce, ni ina ganin mu tsaya mu dibi, mu je mu ɗan jinkiri game da al'amarin Muhammad, mu bari ai mutuwa zai yi, kan mai komi, domin shi mawaƙi ne kamar yadda sauran mawaƙa, yau ina mawaƙi wa ina mawaƙi wa sun ƙare, shi ma mu ɗan hankuri, waƙa ce ya kai, ba karatu ne ba, waƙa ce zai ƙara, waƙa ce ta hiya ce zai wuce kamar da saura suka wuce, kamar irin su Zuhair, su irin su Nabiga Az-Zubiyani, irin su Al'asha, duka wannan tsakin mawaƙa ne gogaggu na jahiliya. To tunda sun ƙare sun tahiyar su, ai shi ba zai tahi. Shi yasa Allah ya sauka a cikin ta ya ce, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin, am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun. Na Allah ya yi amfani da wani uslubi wato na nuna ƙwarewa da wato isa ta shi Allah subhanahu wataala, wato jero am am an ka kama am kaza, tun daga inda Allah ya ce fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun, sai ce am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin, am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun, am yaquluna taqawwala bal la yu'minun, falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun, am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun, am lahum sullamun yastami'una fihi falyati mustami'un bisultanin mubin, am lahu al-banatu wa lakum al-banun, am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, am 'indahum al-ghaybu fahum yaktubun, am yuriduna kayda falladhina kafaru humul makidun, am lahum ilahun ghayru Allah subhanallahi amma yushrikun. Am am Allah ce. Kun ga wannan yana nuna isa ta Allah. In gaskiya ne a zo a yi, in gaskiya ne wani ya jero am am haka magana ba ta kare ba. Allah ɗaya haka. Wannan Allah ya gwadi ƙwarewa Allah subhanahu wataala, ya gwadi isatai, ya gwadi cewa Qur'ani gagar koyo ne. Shi yasa Walid dan Mughira da ya ji annabi na tauna am kaza, ya ce don unashi dukan rahim, ina hada ka da zumunta, ka bari ka ba za iya sauko. Saboda ya ji am dai aka tauna am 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 an ki tsayawa am dai kuma duk am am kawai sai a wadi magana ce am kaza am kaza, kuma ka ji ta ta daidai. Yace unashi dukan rahim. Kaga wannan ya nuna ga wato mu'jiza ta alqur'ani, i'jaz na alqur'ani. Larabawa ma ya buwaye to na mu ga garabi busu, na mu ga ajamawa garabi busu. Larabawa waɗanda su haƙware ba abin da suke alfahari da shi kamar alqur'ani, ba kamar iya faɗin magana. Ko wani annabi ana aiko shi da abin da jama'a ta su haƙware da shi. To abin da su haƙware iya magana, fasaha, ai al-mu'allaqatu sab'a, magana ce ake tsara wanda ya ƙware ga shekara alaƙa ta ga ɗakin Ka'aba. To a wannan zamanin da ake ba a kuri da mai ƙarfi a wannan lokacin, ba a kuri da mai dukiya, ba a kuri da mai mulki, dangin ku abin da kowa ke fata a samu wanda ya ƙware ga magana, a samu wanda ya ƙware ga masu larabawa su ne ru'asa'ul kalam, an bai da ko su ne salatinul balagha, inda iya faɗi ne su ne ƙarshe. Sai ƙur'ani ya zo da magana da haruffan nan dai na wanda suke rubutu da su, wanda suke makala da su, wanda suke huɗuba da su, wanda suke komai da su. Sai ƙur'ani ya zo da wannan haruffan ba sababbi ba. Al-huruful hijaiyya din, huruful mabani, huruful mu'jab, su din dai ne, amma su haka sai kullun sabo ake ji. A ba su labarin abin da ya gabata tun farkon halitta, a ba su labarin abin da ya wuce bai daɗe wuce su ba, a ba su labarin abin da annan yanzu, a ba su labarin me zai faru nan gaba, a ba su labarin ƙarshen duniya, zuwa cikin alƙur'ani. Kai ka san wannan, in ba alƙur'ani ba abin da zai yi wannan. Al'ummomin da baka san su baka ta ma taɓa sanin ayin su, Qur'ani zai ga maka. Shi yasa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su zama shaidu ga duka al'umma. Yasa Allah ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Saboda al'umman Muhammad su sun san kowa, labarin kowa, su ne al'umma ƙarshe, an ba su labarin na farko har zuwa na ƙarshe.
Wanga ɗaya ya sai ka yarda da Alƙur'ani daga wurin Allah yake, dan ba wanda ya sai baka wanga labari. Abin da ya faru tsakanin ɗaya Annabi Adam, wa zai iya baka wanga labari? Ɗaya Annabi Adam wanda shi ne farkon halittar da Allah ya bayan ƙasa, to ɗaya ne da ya haihuwa, abin da ya faru tsakaninsu Allah ya ba mu labari. Wa sai baka wani labari in ba Allah ba? An banci wannan ko? Kun ga wannan yana nuna mana ijazin Alƙur'ani. An ka wuce Annabi Adam, aka zo ga Annabi Nuh, aka ba mu labarin me ya faru tsakani ne da ɗanai, da abin da ya faru tsakani ne da al'umma tai, da izgilin da sun kai mai, da umarnin da Allah ya bashi, da yadda Allah ya halaka su, da inda wannan abun nan jirgin ya tashi ta zo ta tsaya, da ina ne ta tsaya, da mi, duk Allah ya gaya mana. Wai sai baka wannan in ba Allah ba? Aka gama da Nuh, duk mun karanta a suratul Zariyat. Aka wado Annabi Hudu alaihi salam da shi jama'a ta Adawa, da kirarin da sun kai na ƙarfi, duk Allah ya gama ya Allah ya gama da su. Annabi Ibrahim, baƙi da suka zo masa, duk Alƙur'ani ya ba mu labari. Wannan kaɗai ya isa zama ijaz na Alƙur'ani. Wannan kaɗai ya isa ya sa mutum imani da ce Alƙur'ani daga wurin Allah yake. Babu littafin da ya haɗa wannan ba Alƙur'ani ba. Duk wannan kuma ababen da ya gare kuma Allah ya ce a zo a haddace shi. Yanzu juya da kai da Kirista bai ya karanta ma Bible na ƙwarai, ya karanta ma shi da kai bai yi ba, saboda Allah bai yassara wannan ba. Amma Alqur'ani ya haɗa da wannan abuwa, sai Allah ya ba mu dama kuma muka haddace. Yace wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Yaro dan shekara 7, 8, 9 sai haddace ba Alqur'ani. Shekara 7 mun gani, min Baqara, min al-Fatiha ila Nas, ga kai ne duk inda ka ja mai zai karanta ba. Wannan ba ijaz ba ne? Hizbi 60, sura 114, juz'i 30, a ce ɗan yaro ƙarami ya haddace, makaho wanda bai gani ya haddace, mai gurgu mai rarrahe ya haddace, mai ƙarfi mai lahiya ya haddace. Wannan sauƙa ce ta Allah subhanahu wataala. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. To Alqur'ani kenan. Wannan dai yana nuna mana mu'jiza ta Alqur'ani. To ita wannan sura sai Allah ya ce wa Tur. Allah ya rantsuwa da Jabal Tur wa kitabin mastur, wato ya rantsuwa da kitab, littafi wanda aka yi rubutu gare. Malamai sai maganganu wanda za mu gani malam ya kawo su saɓani akan menene kitabun mastur. Na farko dai a Tur ababe ne wanda Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su. Na farko shine a Tur, dutsen nan wanda Annabi Musa alayhi salam ɗan Imran, Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, Allah ya yi magana da shi. Mala ce fa inna Allah ta'ala ma kallamahu ala Jabal Tur, ba bisa Jabal Tur Allah ya magana da Annabi Musa ba. Fa kana li hadha al-jabal min ash-sharaf wal fadl ma sabaqa bihi ghayruhu min al-jibal. Wannan dutse wani dutse ne wanda adda daraja da ƙima da martaba da matsayi wanda sauran duwatsu ba su da. Wani hada atlaqa kathir min ulama anna Jabal Tur afdal al-jibal wa ashrafiha. Shi yasa mafi yawan malamai suka ce Jabal Tur yafi kowane dutse daraja, yafi kowane dutse matsayi. Wa ala hadha yakunu ashraf wa afdal min Jabal Hira. Akan wannan Jabal Tur yafi Jabal Hira. Mun san Jabal Hira ko? Jabal Hira shine dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yana bauta a kansa, wanda ake kira Jabal Thawr. Yana nan idan ka fito garin Makka kan nufaci zuwa Arafa, zaka je Mina, yana nan daga sama. Sunan unguwa ma ana ce mata Hayyun Nur. Anan Jabalu a Gharu Hira yake, yana nan kogon da komai yana nan, mutane na zuwa suna ganin ikon Allah. An fahimci wannan ko? To akan wannan malamai suka ce shi Jabal Tur ya fi Jabal Hira, wanda shi alladhi ibtada fihi alwahyi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A Jabal Hira ne aka fara yi ma Annabi wahayi. Mala'ika ya same shi ya tahannath fi ghar Hira, yana cikin kogon dutsen Hira. Malati hada zahiru itlaq kathir min ulama, wannan shi ne mafi bayyana itlaqin mafi yawan malamai cewa Jabal Tur ya Jabal Hira daraja. Malati walakin fi hadha zahiri nazara, ya ce a cikin wannan zahirin akwai abun dibo.
Li'anna jabal Hira kullima minhu Rasul alayhi salatu wassalam. Jabal Hira ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam magana a wannan dutse ɗin nan ne mala'ika Jibril ya same shi ya ce mishi yayi karatu. Lakin kallama Jibril alayhi salam mursalan min indillah. Jibril ya mai magana akan yana mai matsayin ɗan aike daga wurin Allah. Fa minhu ibtada'at afdalu risalat ala afdalir rusul. Daga dutsen Hira ne mafi darajar risala, mafi darajar manzanci ya abku akan mafi darajar manzanni. Mana cewa aidan Hira dakhilul haram al-makki, shi dutsen Hira yana cikin haramul makki, yana cikin haram. Li'annahu min al-haram alladhi la yahillu sayduhu. Domin shi dutsen Hira yana cikin harami wanda bai halatta mutum ya farauta. Kusa idan ka je harami baya halatta gare ka yi farauta a cikin haramin Makka. Wala qat'u shajari, baya halatta ka je garin Makka ka yanke ka cire icce wanda a cikin harami. Wa buqatul harami afdalul biqa, wanda kuma mun sani bisa ga ittifaqi, wato buqa wuri bagire na harami a ko ina ne inda cikin harami ne shine afdalul biqa, yayi ko ina daraja a bayan ƙasa. Malaka wa yumkin an yuhmala itlaqu kathir min ulama ala hadha fa yuqalu illa jabal Hira. Yace muna ɗauka itlaqin da su malamai suka yi cewa Jabal Tur ya fi kowane dutse daraja, sai a ce a'a, banda dutse, banda Jabal Hira ya fi kowane daraja, amma in dai ba Jabal Hira ba ne. An bayyana ko? Kamar da annabi ya ce salatu fi masjidi hadha afdal ta'dilu alf salatin fi ma siwa illa al-masjid al-haram. To sai ke kamata a ce a nan wurin cewa dutsen Jabal Tur ya fi kowane dutse daraja, sai a ce illa Jabal Hira, in dai ba Jabal Hira ba. An bayyana wannan ko? To sai Allah ya ce wa kitabin mastur fi raqin manshur. Al-kitabul mastur fi raq, shi kitabun mastur littafi ne wanda azzanan ne da rubutu ne. Mastur fi raq, abin da an raq shine wato abin da ake rubutu a kansa, takadda ko wani fata ko wani shi ake ce mana. To malati ikhtalafa fihi ulama, malamai sai saɓani. Wa hadha al-khilafu yanbani ala kalimati raq, sabanin ko ya ginu ne akan kalmar raqu. Hal ar-raqu kullu ma yuktabu fihi min jildin wa waraqin wa 'azmin wa hajar? Yace za mu ce marak duk abin da ake rubutu gare na fata ko na takarda ko na kashi ko na dutse. Kusan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rubuta alqur'ani akan ababen da suka sauka gare su na rubutu. A wannan lokacin babu firinta, babu typewriter, abin da suke rubutu gare shine fata. Qur'ani za ga sahabi da wato na yawo, Qur'ani ne na tare da shi. Za ga wani sahabi ya tara duwatsu ya sa cikin wani abu, cikin wato jikka case na fata. Za a heɗe akuya, a idan aka feɗe ta a cire ta sai a yi jikka da wannan fata ta akuya. To nan zai tara duwatsu ne, duwatsu nan ba abin da a cikin ba alƙur'ani. Wani kuma za a gani da alluna, ƙashi na raƙumi wanda ake ce ma allo mai faɗin nan, to shine alluna ne na rubutu da su suka tara. Wani kuma kunnuwan dabino, wannan kunnuwan masu tsawo su za a buɗewa a haɗa wanda wani a ƙulle sai a rinka rubutu gare. Subhanallah, ta haka suka haɗa alƙur'ani, ta haka suke haɗa alƙur'ani. To shi ne ma da ya ce shin wannan abin da ake rubutu shi ake nufi fata ko takarda ko kuma ƙashi ko dutse, aw huwa khasun bima yuktabu fihi min juludin wa nahwiha, ko da aka ce ya ƙunshi abin da ake rubutu gare kawai da fata da makamancin su. Ma'ana ce in qulna bil awwal, in mun ɗauki cewa na farko wanda ya faɗi cewa ƙashi ne ko fata ko dutse ko takarda, sara al muradu bil kitabi iddatu ashiya, zai zan abin da ake nufi da alkitab shine ababe da yawa. Min al-lawhul mahfuz, daga cikin kitab abin da ake da wannan kitab in kuka ɗauki wannan magana ta farko shine al-lawhul mahfuz. Wa minha al-kutub allati bi aidil malaika, ko kuma littattafan da aka hannun mala'iku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. An fahimci wannan. Wa minha al-qur'anul karim, daga cikin abun nan inda muka ɗauki ne abu na rubutu to alqur'ani ma na ciki. Wa minha at-taura, daga cikin akwai at-taura, fa yashmalu iddatu kutub, zai ɗauki littattafai da yawa. Wa idza qulna inna ar-raqa huwa ar-raqu wa shibhuhu mimma yuktabu fihi adatan, ya ce mun ka ɗauki cewa ar-raqu shine dai ar-raq da abun da ka kama da shi, irin dai abun da ake rubutu da shi ga al'ada.
To fallahul mahfuz la yadkhul fi hada, lawhul mahfuz bai shiga cikin wannan ba. Wa innamal muradu bihi imma at-taura wa imma al-qur'an. Sai mu ɗauki cewa wa kitabin mas'ud Allah ya ce ko zan al-qur'an ne ko at-taura. Falladhina qalu innahu at-taura rajjahu qawluhum bi annahu qarnun li'annahu qurna bit-tur. Wanda suka ce a at-taura ake nufi domin mi? Domin an gwama shi da tur. Wa tur huwa alladhi kullima minhu Musa alayhi salatu wassalam. Shi kuma Jabal Tur shine wanda aka yi ma'anar Musa alayhi salam magana wato a wajensa. Fa kana alkitabul mastur huwa at-taura alladhi jaa biha Musa. Sai na wannan rantsuwa da Allah ya ce at-tur, ya ce wa kitabul mastur, to at-taura kenan, saboda an kawo magana daidai da Jabal Tur. Sai na at-taura kenan wadda aka ba Annabi Musa alayhi salam. Wa man qala inna al-murad bihi al-Qur'an, wannan ko ya ce a ba taura kenan, at-taura ake nufi, an al-Qur'an. Rajaha zalika, ya rinja da wannan bi anna Allah zakara tur, domin Allah ya ambaci at-tur alladhi uhiya minhu ila Musa, alladhi uhiya minhu ila Musa, wanda aka yi wahayi daga gare shi zuwa ga Annabi Musa. Wa zakara al-kitab alladhi wa dhikru al-kitab alladhi huwa al-Qur'an uhiya ila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ya ambaci at-tur, at-tur shine aka yi wahayi ga Musa alaihi salam daga Jabal Tur. Shi kuma an ambace kitab cewa alqur'ani, domin alqur'ani shine aka yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yakunu Allah ta'ala zakara ashrafa risala, sai dan Allah ya ambaci mafi ɗaukaka wato risaloli fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'il, ima'an bi dhikr tur, wajen nuni da ambaton at-tur, ishara ga ambaton Jabal Tur. Wa zakara ashrafa risalat allati bu'itha biha min bani Isma'il, wa sai kuma ya ambaci mafi daraja wancan ɓangare guda bani Isra'il, wannan ɓangare guda kuma bani Isma'il, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ala hada malaci akan wannan fa yata'ayyana an yakuna al-murad bil kitab al-mastur al-Qur'an al-Karim. Sai za abin da ake nufi da al-kitab al-mastur shine al-Qur'ani. Fi raqin manshur, manshur da Allah ya ce sifatul kitab, sifa ce ga littafi, ya ce wa tur wa kitabin manshur. Wa ya tabi an takuna sifatan lirraq, kuma yana iya komawa sifa ga raq. Wa tur wa kitabin mastur fi raqin manshur, sai dan sifa ce ga raq. Wal ma'ana wahid, duka ma'ana ɗaya ce. Wal muradu bil manshur, abin da ake nufi fi raqin manshur, abin da ake da al manshur al mufarraq, abin da an ka watsat, an ka watsar da shi, ya watsu ko ina. Ya'ani al-mufarraq alladhi yakunu bi adi kulli qari, wanda ga yana an watsa shi ko ina, kowa na da shi, duk mai so ya karanta yana nan ga hannunsa. Wa hadha yusaddiqu tamaman ala al-Qur'an al-Karim, wa hadha yasduqu tamaman ala al-Qur'an al-Karim. Idan aka ce fi raqin manshur ya watsa kowa, to wannan ya daidai da cewa al-Qur'ani kenan, dan shine ga hannun kowa. Fa inna walillahi alhamd bayna yaday kulli qarin hatta as-sighar min al-muslimina yaqra'una. Shi alqur'ani cikin godiya Allah yana nan ga hannun kowa, duk mai so ya karanta, har da ƴan ƙananan yara suna karanta shi na musulmai. To sai Allah ya ce wal baitul ma'mur, yana rantsuwa da al baitul ma'mur. Malati hadha huwa thalith mimma aqsama Allah bihi fi hadhihi al ayat. Wannan shine abu na uku wanda Allah ya rantsuwa da shi a cikin wannan ayoyi. Wa huwa baitun fis sama'i sabi'a, wani ɗaki ne yana can sama ta bakwai. Yuqalu lahu as-surah, yuqalu lahu ad-durah, ana ce mai ad-durah. Hadha al-baytu yadkhulu kulla yawmin 70,000 malakin. Wannan ɗaki kowane ini sai mala'ika 70,000 sun shige shi. Mala'ika 70,000 sai sun shiga wannan ɗaki. Ya ta'abbaduna fi, ba abin da suke cikin wannan ɗaki sai bauta Allah. Thumma la ya'uduna ilai, sannan idan suka shiga su 70,000 ɗin nan, su kenan sun shiga, ba su kuma shiga har abada, sai da wasu 70,000 kuma kullum. 70,000 ɗaya ba su ba ne na gobe, na jibi ba su ne na gata ba, kuma dole suka shiga shikenan har abada sun gama shiga kuma. To kaga kai dan baka wata ma Allah, me ka kara shi, me ka rage shi? Ga sunan yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. To kada ka ki bauta ma Allah, kanka cuta, ka yi ma kanka, shikenan kuka zargi kowa. Allah akwai bayan da aikin su ibada kawai, kuma wannan ibada su ma ba ƙara Allah ta kai ba. Kaka ga wajen ka bauta ma Allah ka ga cewa ka wata hikima, a'a, Kai biyayya dai, kai daidai, amma ba ka ƙara Allah ba, kanka ka ƙara. To shine ma ya ce thumma la ya'uduna ilai. Fa bina'an ala hadha kam adadul mala'ika? Malaka to da muka faɗi wannan, ko wannan ɗaya aka tsaya, kullum mala'ika 70,000 su shiga ɗaki su hito, mala'iku nawa ne aga Allah? To shine ma ya ce la yuhsihim illa Allah, babu wanda ka iya gaya ma adadin mala'iku sai shi Allah. Man yuhsil ayyam, wa ke kirge iyakar ranakun duniya? Akwai shi mai cewa duniya kwana kaza za ta yi? Duk masu zan zanen da aka zuwa wurin suna faɗa ma wannan? Ai ba zai gama wannan ba. Ka ce alagawa ta makaryaci, na zo gare ka, she ina so in tambaye ka, duniyan nan da muke ciki kwana nawa za ta yi? Zai faɗa ma shi? Haka shirme kenan. Thumma man yuhsi 70,000 kullu yawmin yadkhuluna hadha albayt alma'mur wa la ya'uduna ilayhi. Wa kai ƙirga masu 70,000 kullun su shiga ba su koma, kuma shikenan. So wa kai ƙirga wannan? Ba mai ƙirga wannan. To kaga wannan yana nuna mana cewa girman Allah subhanahu wataala. Wasu malamai sun tafi akan cewa wannan shine a ɗakin albaitul ma'mur wanda ake kira ad-durah, wanda a can sama ta bakwai. Wasu kuma suka ce a'a, innal murada bil baitul ma'mur Baitullahi fil ard wa huwa al-ka'bah. Abunda Allah ke nufi da baitul ma'mur, ɗakin Allah a bayan ƙasa, shine Ka'aba. Saboda mai li'annahu ma'murun bi ta'ifina wal 'akifina wal qa'imin wal ruk'i sujud. Domin shi Allah ya raya shi da masu dawafi, Allah ya raya shi da masu itikafi, Allah ya raya shi da masu tsayuwa, Allah ya raya shi da masu ruku'i da sujuda. Shi yasa aka ce mai albaitul ma'mur. Wannan zance ne na wasu malamai. Fa hal yumkinu an tuhmala al-aya ala al-ma'nayn jami'an? Malaci to shikenan, yanzu muna doka ita wannan aya cewa mu doki wannan ma'anonin guda biyu, cewa baiti ne a can sama wanda ake kira Durah, ko kuma baiti ne na Ka'aba. Malaci al-qa'ida fi tafsir, qa'idan malaman tafsiri, anna al-ayata idha ihtamalat ma'nayn ala sawa, idan aya ta zan ta ɗauki ma'anoni guda biyu daidai wa daida, walaysa bainahuma munafa, kun ba mai kore wani, wajaba an nuhmala aw an tuhmala ala kulli minhuma. Yace wajibi ne mu ɗauki kowane daga cikin su mu game su, li'anna al-mutakallima biha wa huwa Allah, domin magana da abin nan shine Allah jalla wa ala, alim bima tahtamilu min ma'ani, ya fi kowa sanin abin da wannan aya ke doke da shi na ma'anoni. Wa idza lam yatabayyan anna al-murad ahad al-ma'ani, idan ya zan ba mu iya tabbatar da ɗaya daga cikin ma'anonin nan ba cewa tabbashi ake nuhi, fa innahu yajibu an tuhmala ala kulli ma tahtamilu min al-ma'ani sahiha. Yace dole ne ya zama tilas mu ɗauki wannan ma'anoni wanda suka zama ingantattu, wanda suka ba mu, lal ma'ani al-batila, ba ma'anoni wanda suka batattu ba. Walaysa hunaka munafatun bayna an yakuna al-muqsam bil ka'aba. Yace babu korewa akan a ɗauki cewa rantsar da Allah ya Ka'aba yake nufi, aw al-bait al-ma'mur, ko kuma idan yana nan wannan bait al-ma'mur wanda a can sama, li'anna kila al-baitayn mu'azzam, domin dukkan dakunan guda biyu abin girmamawa ne. Wancan ad-durah da a can kun ji mala'ika 70,000 ka shiga ce kullun, wannan kuma mutane halittun Allah da aljannu suke kewaya ta suna bauta ma Allah subhanahu wataala. Yace zaka mu'azzamun fi ahli sama, shi baitul ma'mur wanda ake tsammanin wancan ad-durah abun girmamawa ne ga mala'iku da a can sama. Wa hadha mu'azzamun fi ahli al-ard, wannan kuma abun girmamawa ne ga halittun Allah da abbayan ƙasa. Wala mani'a, malaci duka babu laifi. Fasawabu anna al-ayata shamilatun li hadha wa hadha. Abinda addare ka ce wannan aya, in ka ce wal baitul ma'mur, Allah ya rantsuwa da baitul durah wanda a can sama ta bakwai, wanda mala'ika 70,000 ke kewaya kullun, kai daidai. In ka ce wal baitul ma'mur, Allah yana rantsuwa ne da ɗakin Ka'aba wanda duk wani mai imani musulmi yana sha'awa ya je dawafe shi, babu wata daƙiƙa, babu wata sa'a, babu wani yini wanda ba a zagaye wannan ɗaki. In ka ce shine kuma kai daidai. An fahimci wannan ko? Yace illa idza wujida qarina turajjihu an al-munada bihi al-bayt al-ma'mur fi as-sama. Yace sai mun samu wata qarina, mun samu wani dalili, mun samu wani signal wanda ke nuna mana cewa abin da ake nufi wancan na sama ba wannan na ƙasa ba. In mun samu dalili mai ƙarfi ingantacce, to sai mu saki guda mu kama guda. Amma in babu dalili, duk wanda ka ɗauka wato kana da hujja akan wannan ɗin. Sai Allah ya ce was-saqafil marfu'. Allah ya rantsuwa da wato ruhi, ruhi wanda aka ɗaukaka. Allah ya ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza.
Mun sanya sama ta zama wani rufi, ba rufin kwano ba, ba rufin POP ba, ba rufin ɗakin ba, ba rufin silin ba, rufi dai wanga na Allah, wanda rufin da babu rufin da ya dagawa ta. Duk wanda kai gini ka daga shi sama, to ko ɗai bisa miliyan bai kai ga tsawon sama ba. Allah ya yi ta can kana gani, iyakaka ka diba ka ce ka girmama Allah, dan ka san aikin manya ne. Shi yasa Allah dan ya san abin da yayi, ya ce ka dibi sama, ya ce kai na baka dama, thumma rji'il basara karratayn. Malaman ta sun ce karratayn ba a nan so bi ba, kai karra ba da karra har ba iyaka, kai ta dubawa. Hal tara min futur, wato kamar kai abu ne ka gida da abun, ka ce wani dibi ɗinkin ga da na yi, ko dibi shadda gata, ko dibi kaza, kaga inda yake da illa. Shine Allah ce ya ba dama ya ta dibi, ba wai ka ce a'a ai yanzu dan ka ce an jima ka ba na ko dibi sai na ga illa. A ya ce karrataini, yi ta dubi haka gaji. Hal tara min futur, kaga wata tsaguwa, kaga wani tasgaro, kaga wani kware, kaga wani rafi, ko kaga wata lum'a ga sama. Dan Allah ya san abin da yayi. To shine ya ce wasaqafil marfu', Allah yana rantsuwa da ruhi wanda ya ɗaukaka, shine sama. Dan Allah ya san abin da yayi ma ya rantse. Allah bai rantsuwa da abu sai dai nan muhimmanci ne. Kai mutum ba a baka dama kai rantsuwa da kowa ba sai Allah. Ba a rantsuwa da Shehu, ba a rantsuwa da Ka'aba, ba a rantsuwa da Annabi. Baka cewa na rantse da kabarin shehuwa ne, da kai haka in kai itikadi ne kai ta musulunci. Baka cewa ka rantse da Ka'aba, baka cewa ka rantse da Muhammadu, baka cewa ka rantse da Shehu Usmanu, da kai haka in kai itikadin wannan ka hita musulunci. Rantsuwa da Allah kawai ake yin ta. Man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah kawai. Amma shi Allah shi kadai adda dama ya rantse duk abin da ya so. Allah yana dama ya rantse duk abin da ya so. Duk abin da kuma Allah ya rantse da shi, to yana so ya gwada mana muhimmanci wannan abu. Ilimin muna ganin hayyina huwa inda Allah azim. Muna ganin abin nan kamar ba komai ba ne, ashe girma ga wurin Allah. Kuma wani lokaci da Allah ya rantse da abu, kadibi abin da ga lalle abin nan ashe kai akwai hikima cikin sa. Yanzu Allah ya ce wasaqafil marfu, don me yayi rantse da saqafil marfu? Dan ka tare kanka kadiba, ka koma kadiba. Duk inda ka je duniya, ka shiga jirgi ko ana direwa da kaka sama za ka gani. Duk inda ka tafi saman nan dai da annan ƙauyen ku misali, wanda ƙila ko ginin bulo babu, ka ta Ingila shi za ka gani. Ya ka dai wayan cewa nan ko ka ta America, wannan saman dai ta ƙauyen ku ita ce, babu wata. Wannan shi ke nuna mana Allah guda ne. Allah nan da ya saman nan ta ƙauyen ku yayi watan duk shi ne guda. Da inda ba Allah guda ba ne, da wani sai ya ce a'a ni nan nika so zan gyara shi. To sai zan shi guda ne, sai ya ta zubi guda. Wannan alama ce da ke nuna mana Allah subhanahu wataala. Dan mu ga girma ne, duk sanda Allah ya rantsa da abu, to ya nuna mana muhimmancin wannan abu, mu gano abu ne wanda yake muhimmi. Za mu tsaya a wannan waje inda Allah ya magana sama. Karatu mu na gaba za mu dora daga nan bakin sama ɗin nan, mu je bayanin Allah ya akan sama din. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa kan kuskure Allah ya kankare shi cikin zukata, daga wurina ne kuma daga wurin shaitan. Allah da manzo sun baranta daga wannan. Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka aminta da mu a cikin jihar Zamfara. Allah muna roƙonka kada ka kawo mu da abin da wawaye daga shi muke aikatawa. Allah muna roƙonka ka amintar da mu a duk inda muke, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wurin ayyukanmu, ka amintar da mu a unguwanninmu, ka amintar da mu a garuruwanmu. Allah ka amintar da mu ya Allah. Allah kai ne aminci, kai ne mai aminci, ka amintar da mu ya Allah. Shugabanninmu Allah ka musu jagora, Allah ka za su akan daidai, Allah ka musu dubarar su, Allah ka musu mafita, Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.